Mun ga ya dace mu ci gaba da tunashe juna, musamman domin irin wannan aiki da ya bamu. So zan karanto Littafi Mai Tsarki, in yi gajeruwar sharhi, sannan in bayyana mana yadda shirin yake, musamman a lokaci da muke a ciki yanzu. Ɗauka daga wasu ababe da muke yi da wani inda ya kamata mu mai da hankali kuma dukkanmu. Ina kuma kyautata zato idan na iso wancan lokaci, mutane da suke media a can za mu tafi tare sa'ad da nake bayyana waɗannan ababen da ke akwai su ɗaya bisa ɗaya. Kafin nan zuwa wancan lokaci, bari mu buɗe littattafanmu masu tsarki zuwa Matta Sura 28. Matta Sura 28, aya ta 19 kaɗai. Matta Sura 28, aya ta 19. Maganar Ubangiji ta faɗi ana zan karanta cikin tsohuwar Hausa a Turanci. Tsohuwar Turanci juyi ta King James ta ce, "Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit." Ubangiji ya albarkaci karatu maganarsa cikin sunan Yesu. Bari mu yi addu'a. Mun ɗaukaka ka, mun yi sujada gare ka, maɗaukaki da mahalicci, domin ka ƙaunace mu, sa'an nan ka ba da ɗanka Isa Almasihu domin aikin cetonmu. Bayan wannan da ya zo cikin rayuwa ya yi aiki, sa'an nan ya tattara manzani da almajirai ya koyar da su. A ƙarshe, bisa ga rahoto na Matta, ya ba su umarni cewa su tafi su aikata abin nan da ka koya musu. Muna cikin waɗanda muke da rabon wannan da muka zamo ‘ya'yanka, sannan ka ba mu wannan aiki na tafiya da ribato rayuka. Ina roƙo Ubangiji, inda muka yi sanyi akan wannan ka tunashe mu, ka ziga ruhunmu domin mu tashi mu kama wannan aiki tare. Mun gode maka domin rubuta wannan cikin littafinka mai tsarki. Duka sharhi da za ta biyo baya, ina roƙo bari sunanka shi sami ɗaukaka. Karbi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the Lord. Praise the Lord. Rahoto na Matta game da aiki na Isa Almasihu da yadda ya zayyana shi ya sha bamban da yadda sauran manzanni suka rubuta shi. Matta ya ɗauki lokaci ya fara daga inda Yesu Kristi ya fara aikinsa, sa'annan ya kai zuwa ga ƙarshe inda Yesu ya tsaya da aikinsa. So a ƙarshe ne ya zo ya rubuta wannan magana. So ɗaukan cewa bayan da ya riga ya kira wayannan mutane, ya zanna da su, ya koya musu, ya fahimtar da su, bayan da ya fahimtar da su sai ya ba su izini ya ce, to na ku tafi ku almajirantar da dukan al'ummai, ku tafi ku koya wa dukan al'umma a duniya. A inda muka yi karatu a Matta, babban tambaya a wurin nan shine ina za mu tafi, menene kuma zan yi, wanne ne kuma aiki na da Ubangiji ya bani in yi? Na farko ya ce, ku tafi cikin dukkan duniya gaba ɗaya. Nan ba a iyakanta ba, amma an baje mana ƙoli gaba ɗaya. An ce duniya da take a gaba, akwai buƙata mu yaƙe ta ta ruhaniya, sa'an mu dawo da kowa da kowa zuwa ga ikkilisiya, mu dawo da kowa da kowa zuwa ga karɓan Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa. Cewan idan kowane mutum ya karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa, duniya za ta kasance daban. Rikice-rikice da ababe da suke tasowa cikin duniya yanzu yana yiwuwa da ba haka suke ba idan muka mamaye gurbin da bishara na Isa Almasihu. So magana na biye shine mu tafi ga kowa da kowa. Yesu ya ce ku tafi ga al'umma a Marko Sura 10 aya ta 6. Ya ce ku tafi ga al'umma na Bani Isra'ila.
Amma bayan wannan kuma ya sake sake linzami cewa a tafi ga kowa da kowa a duniya, a ribato rayuka, a ribato mutane. Sa'annan ya ci gaba da nuna mana cewa za mu tafi titi-titi da gida-gida da lungu-lungu mai wannan aikin bishara. A Luka Sura 14 aya ta 21 ya nuna mana cewa ba za mu bar kowane lungun ba, amma za mu yi bisharan ga kowane mutum, muddin wanda ya zama halitta ne na Allah. Sa'annan kuma ga ɓatattu da kuma ga waɗanda suka zama ‘yan uwa a gare mu. A Markus Sura 5 aya ta 19 ya nuna mana cewa dole ne mu biyo sawun duka waɗanda suke cikin gidajenmu. An ba mu labarin wani a Matta Sura 20 aya ta 2 cewa Yesu yana tafiya sai ya haɗu da wani wanda yake ɗauke da aljani. Bayan da ya cire wayannan aljanun daga rayuwa na wannan mutumin, mutumin sai ya ce, "Bari zan bi ka, Isa Almasihu." Isa ya ce, "A'a, abin da za a yi shine ka koma gida ka ba da labari." So inda muka karanta Littafi Mai Tsarki ya nuna cewa a ta ma nan cikin gidajenmu muna da wurare da ya kamata mu tafi domin mu tabbatar da cewa mun yi wannan aiki na bishara, kowa da kowa ya samu jin wannan bishara. Kana da haki, ina da haki, dukanmu muna da haƙi. A kulla yomi idan na shigo cikin ikkilisiya, wani ɓangare akwai daɗi, wani yanayin kuma babu daɗi. Idan za mu dubi zahirin abin da Isa Almasihu ya kiraye mu ya yi, to fa akwai wurare da dama da ya kamata mu ciccike su. Allah ya taimake mu a matsayin ikkilisiya, duk da ganin mu kalilan, mun yi wani aiki irin makamancin kamar aiki da muka yi a yanzu, ma'ana gina masujada kamar wannan da muke a ciki. Mun kashe kuɗi da yawa, mun yi aiki mai yawa. Kuma Ubangiji na tabbata cewa ya ja mana good, ya ba mu lada a wannan aiki na gini da muka yi. Amma ba niyyarsa ba ne mu yi ginin nan sa'annan ginin ta zamo kago, ginin ta zamo babu mutane a ciki. Wannan ba shi ne abin da Ubangiji Allah ya shirya ba. Abin da Allah ya shirya shi ne bayan da muka yi ginin mu cike ta da mutane. Amma dubi irin yanayin da muke, duka da ɓangaren Turanci da na Hausa, in aka tara mu wuri ɗaya, ba ma ya zama sujada ta musamman aka yi gayyata ba, mukan same shi da wuya gaba ɗaya mu cike waɗannan wuraren. Dubi inda muke yanzu, muna tsakiya ne, wancan ɓangare ba kowa, can to albarkacin gurasan sama dai da suka zo mana, in ba haka ba wurin can ma babu kowa. Dubi wayannan wurare a nan sama, babu mutane da suka mamaye wannan wurin. Mai muke jira? Me kake jira? Allah na sa rai a gare ka, Allah na sa rai a gare ni, domin mu yi aikin bishara. Praise the Lord. Muna da ƙungiya Global Mission Singers, mawakan Sabon Rai. Kwanakin baya sun tafi bishara a wani wuri, mun gode. Amma wani bishara za mu yi a nan gida? ‘Yan nazarin Littafi Mai Tsarki, wani bishara muke yi a nan gida? Zumuntan maza, wani bishara muke yi a nan gida? Zumuntan mata, wani bishara muke yi a nan gida? Zumuntan matasa, wani bishara nan muke yi a gida? Ta wani ɓangare na ikkilisiya tana samun ci gaba? Ta kungiyoyi na mawakanmu gaba ɗaya da dukan shirye-shirye da muke da su a cikin ikkilisiya. Akwai aikin bishara da muke yi a matsayin ikkilisiya wanda an yaba mana ƙwarai da gaske. Makon da ya wuce watakila da na nuna mana wani certificate da aka bamu na yaba mana cikin aikin bishara sama da ikkilisiyoyi 14,000 da muke da su a ƙasa. An yaba wannan ikkilisiya aikin bishara. Muna aikin bishara a arewacin ƙasa, musamman abin da ya shafi yanayi na Adamawa zuwa gangarawa can a wuraren Mubi. Muna aiki a can a ƙaramar hukuma ta Song. Muna aiki a tsakanin wata kabila da ake ce da su Yungurawa. Wannan wata, jiya na buga lissafin duka iya abin da za mu kashe a wannan wata. A ƙarshen wannan wata za mu yi tafiya zuwa wancan ɓangare domin aikin bishara. Jiya an ce in buga lissafin me da me za mu kashe. Abin da na yi lissafi za mu kashe a tafiyarmu na kwana 5, za mu kashe miliyan 6,900. Nan za mu tafi mu yi taro da fastoci da kuma dikinoni 400 a Yola. Mu wuce zuwa Mubi, mu yi tare tare da fastoci da dikinoni, za a yi koyaswa ne.
Mun ɗauki nawaya mu biya musu dukan wurare da za su kwana na ɗakunan hotel nasu. Za mu kuma ciyar da su na kwana 5. So ya ɗauki kuɗi wajen miliyan 6.900. Da safen nan, watakila wasu sun ga an kawo min wani abu in signing a nan. Na signing bill na kusan miliyan 4.900 da za mu kashe domin wannan aiki na bishara. Banda tallafawa da muka yi na gina ikkilisiyoyi da jinka ikkilisiyoyi da tanada kayan kiɗe-kiɗe na ikkilisiyoyi, mun yi wannan a wannan ikkilisiya. An kuma yaba mana a taro da ya gabata na ƙasa gaba ɗaya, an ba mu takarda na yabo, an ɗaukaka mu domin an ga muna ƙoƙari. Na ce wannan abin da ma suka ba mu takardan a kai kaɗan ne suka gani, ba ma mai yawa na abin da muke yi ba. Yana da kyau haka, kowa mu tafa ma kanmu. Dukanmu ne muna aikin nan. Amma a tsarin shirinmu ba mu gina can kaɗai ba, a'a, amma mu ma akwai buƙata mu gina kanmu a nan. Mu ma akwai buƙata mu tabbatar da cewa mun gina ikkilisiyan, mun kawo mutane zuwa ga mulkin Allah. Shekaru da suka gabata ina tambaya kamar wannan, cewa ba, and I will ask us this question even this morning. Mutum nawa ne suna wannan masujada domin wani ne ya gabatar da kai ko wani ne ya nuna maka cewa akwai church da ake sujada da harshen Hausa, za ka iya ka zo wurin? A nan mutum nawa ne a tsakaninmu da wanda somebody actually led you to this church? Raise your hand, let me see you. Wani ne ya gayyace ka ko wani ne ya nuna maka wannan church din? Banda wanda kana wucewa ne kawai ka gani ka shiga. So many of us, thank you very much. Put your hands down. To, maganan shine, idan wani ya kawo ka, kai fa wane ne ka kawo? Idan wani ne ya gayyace ka, kai kuma wane ne ka kawo? Idan kuma ka zo ka gani ya maka, me yasa kai kuma ba za ka raba labarin zuwa ga wani ba? Kwanaki na ce kada labari mai daɗi ya tsaya a kanka. Yaya muka tsara za mu tafiyar da wannan aikin? And I wish media will go with me on this area so that mu tafi tare. Yadda muka amincewa juna kusan shekaru 2 da suka gabata shine muna zuwa 2024, in Allah ya yardar mana, mu gina wannan ikkilisiya da kason rabin mutane. Ma'ana mu gina wannan ikkilisiya da 50%. Mu samu wayanda suka zo mana sabbi mu kara a wannan ikkilisiya. Muna samun baƙi kulla yomi. Yaya, me ke faruwa? Idan baƙo ya shiga ta wannan ƙofa sai ya fita ta wancan ƙofa? Wani wakilci na rayuwa muke da shi? So yana buƙata cewa idan lallai ikkilisiya za ta girma, mutane za su ƙaru, akwai buƙata da ni da kai mu yi aiki a cikin wannan. Wani ya ce min yana jin daɗi, yakan kasance da farin ciki a duk lokacin da ya zo church, sai ya ga wanda shi ya gayyace shi, shi ma ya zo church, sai ya ji daɗi ya farin ciki. Akwai wanda ya taɓa tashiwa nan da bakin ciki wani lokaci. Ya zo da safe, muna Sunday school, ya ce, "Baba, ba zan zanna Sunday school ba." Na ce, "Me ya faru ba za ka zanna Sunday school ba?" Ya ce, "Na zo wannan ikkilisiya, na ci albarka wannan ikkilisiya, Allah ya taimake ni ta dalilin wannan ikkilisiya, Kiristanci na ya canja, na samu aiki a wannan ikkilisiya, daga membobi na wannan ikkilisiya sun gina rayuwa na, na yi aure, na yi gida, amma na da bakin ciki." Na ce, "Me bakin cikinka?" Ya ce, "Wanda ya nuna mun wannan church ɗin yana ghetto har yanzu, shi bai shigo church ba." Yaya aka yi? Ya ce wancan ya same shi wani lokaci, ya ce, "Wai ne mu daina zaman kashe wando a nan, mu tafi, akwai coci a wuri kaza kaza." Sai suka zo tare. Shi da ya zo ya samu wuri ya dake sosai, ya gina kansa. Amma wannan da ya kawo shi, da ya koma gida ya koma shaye-shayen shi. So ranar ya zo Sunday school, ya ce min ba zai zanna Sunday school ba, zai tafi ya nemo inda wancan ɗin yake. So sonmu shine sa da kowa ya sa hannu bisa aiki, mu gina wannan aiki da kaso kashi 50. Ma'ana, idan dukan mu a nan za mu karu da rabi, za mu rufe wancan gefe. Haka yake ko? Idan za mu karu da rabi kuma a wani lokaci, za mu rufe wancan gefe. Allah na buƙata mu kawo mutane. Allah na buƙata a ceci rayuka. Allah na buƙata mu tabbatar da cewa mun gina ikkilisiya, jama'a sun wuce nan yadda ya kamata. Kana da abin yi, ina da abin yi. Yaya muka shirya za mu tafiyar da wannan aiki? Za mu tafiyar da wannan aiki ta wajen hidima na kula ko yin hidima na ba da magani Kawo likitoci, wato medical outreach muke ce da shi. A'a, mu tabbatar da cewa mun rabu bibbiyu mu yi wannan aikin bishara, ko ta wasanni daga matasa, gidaje na zumuntocinmu, mu tabbatar ya zama wani hanya ne na bishara. Mu tabbatar da cewa shirye-shirye na mata, shirye-shirye na maza domin bishara ne. Idan zan yi wani tambaya ga zumuntan maza, ga zumuntan mata, ga dukkan kungiyoyinmu a matsayin na Ikkilisiya na Baptist, takenmu shine bishara. Mata suna cewa mu abokan aiki na Allah ne bisa Korintiyawa Sura 3 aya 9. Maza bisa Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8 sun ce bari mu tafi mu shaida bishara zuwa ga sauran al'umma. Haka nan ƙungiya na ɗalibai da dukkan kungiyoyi da muke da su, takenmu shine domin bishara. Ba mu da dalili na rayuwa, ba mu da dalili na taruwa a wuri ɗaya a matsayin ikkilisiya idan ba bishara ba ne ke gabanmu. So muna buƙata mu tabbatar da cewa mun gabatar da dukkan shirye-shirye da suka kamata matasanmu su sa aikin bishara a gaba. Ina faɗin wannan, shugaban zumuntan maza, praise God, shugaban mata da duka kungiyoyi na ikkilisiya, zan so kowannenku bayan tashi sujada yau, ku zanna a kungiyanku ku yi plan yaya za mu yi wannan aiki ɗin, sannan ku sa shi cikin aiki, mu ga abin da Allah zai yi a wannan ikkilisiya. Kwanan nan mun samu kanmu cikin wani tsaka mai wuya a matsayin ikkilisiya Nigerian Baptist Convention. Wasu mu sai muka yi tunanin cewa mun daɗe ma muna tare. Wani lokaci idan ana taro a guri ɗaya, Bahaushe ya ce taron kuɗa ne a kan fata ko? Ba a wani aiki. So akwai buƙata sa'ad da muka koma sassa-sassa, kungiya-kungiya, muka ɗauki wannan aikin muka sa shi a gaba, babu shakka aikin zai canja, aikin kuma zai samu ci gaba. Ga matasa na ikkilisiya wanda mun gode ma Ubangiji domin yadda muke haɗuwa. Sport evangelism. Yana yiwuwa wannan tsarin ya ɗan kasa, ba za ku iya karanta shi sosai ba, amma an jima za mu sa shi a filin, what do you call it, a social media handle WhatsApp, domin kowa da kowa ya gani ya karanta dalla-dalla. Waɗanda suka zama na matasa, sport evangelism, ƙwallo, ana bishara ta wajen ƙwallo. Muna da kungiyan ƙwallo a nan wanda su Malam Bulus suke jagoranta, wanda za mu yi amfani da shi domin mu yi bishara. Ana buƙata matasa su ɗauki aiki na bishara, na fita waje a yi ziyara, a tafi bibbiyu, a tafi da tracts. Na yaba wa Chosen idan ya zo wannan aikin. Za ka gansu sun ɗauki uniform nasu sun sa ko? Suna fita titi-titi, layi-layi. Watakila in zan tambaya tsakaninmu, ɗaɗɗaya ne wanda mutanen Chosen ba su approach naka da bishara ba. Idan zan koma Jehovah Witness, ɗaɗɗaya ne tsakaninmu Jehovah Witness ba su tsaye da kai da lemansu suna maka bishara ba. Wasu mun iya abin da muka iya shine mu yi musu da su. Allah ya kiraye mu, ya ba mu wannan haki. So our youth, a target namu a nan shine 2 by 2 evangelism. Come up with a plan. Mu ga yadda za mu yi wannan bishara. Ɓangarorinmu na makarantu wanda mun task musamman matasanmu na Turanci, ɗazu da safe mun rataya musu wannan nawaya. Law school namu kamata ne ya yi a ce kulla yaumi muna a can. Oceanography kamata ne ya yi a ce kulla yaumi muna a can. NYSC kama Ikeja kamata ne ya yi a ce kulla yaumi muna a can, domin mu tattaro mutane zuwa ga mulkin Allah. Wannan na rataye wannan nawaya tun ɗazu da safe ga wayanda suka zamo matasa musamman a sashen Turanci domin su ɗauki wannan jagora. Zumuntan mata, zumuntan maza. Na tuna zumuntan maza kwanan nan sun shirya sun ce za mu je bishara a wani wuri da ake ce da shi Maza Maza. An ba wannan nawaya Joffrey da waye ne, ba su riga sun kawo mana plan ɗin ba har yanzu, amma muna kan jiran plan ɗin. Jiya Pastor Alhamdu ya same ni ya ce suna kan shiri su zo mana da plan na yadda a matsayinmu na ikkilisiya gaba ɗaya za mu fita. Amma bai tsaya a kan nan ba, duka kungiyoyinmu kamata ne ya yi su fita. Domin a wancan tsari da aka nuna an tagging Hausa Service, koko na tagging Hausa Service a matsayin wa'inda za mu iya yin bishara mu da ƙarko sosai idan za mu tafi bibbiyu yadda ya kamata. Babu abin da zai hana. Ina tunawa wayancan lokutan da ba mu zama wuri ɗaya amma muna fita. Mukan yi wannan bishara. So dukanku da kuka zama na ƙungiyoyin nan, mawakanmu, we take advantage of that. Mawakanmu, Global Mission Singers jiya nan in ka ga yadda suka baje ba kaɗan ba, waƙoƙi masu amo mai kyau. A fita da wayannan waƙoƙin, mu shiga ko ghetto, mu shiga ko da wani unguwa ne, mu rera wayannan waƙoƙi muna bin titi titi. Babu shakka wasu mutane za su bi bayanmu. Kar ka yi mamaki, muna nan yanzu inda muke ko, ka shiga nan Sinari, ka shiga nan su layuka da suke a nan cikin VI, za ka tarar da wani zai ce maka gaskiya bai san akwai coci a nan da ake sujada da Hausa ba. To amma wasu mu kuma muna nan zanne shiru, ba mu inda muke tafiya, babu wani abin da muke yi. Sauran hidimomi sun shafi yanayi na ɓangaren Turanci, amma muna cewa a yanayi na kula bari mu zamo ikkilisiya ne mai ɗumi, ikkilisiya ne wanda take da sha'awa, ikkilisiya ne wanda take marabtar mutane, ikkilisiya ce wanda mutane za su yi marmarin zuwa ciki. Na ɗauki sample ɗazu da safe daga Turanci, na tambaye su mutum nawa ne aka samu baki daga wata na ɗaya zuwa wata na uku, sun ce mun an samu baki guda 111. A sashenmu na Hausa mun fi haka. Sai na ce cikin baki 111 da suka zo, nawa ne suka tsaya a baya? An ce mutum 28 ne kawai, mutum 20. Ce that was a poor number. Wannan yana cewa ashe mu kan kanmu da muke tsakanin kanmu, idan muka gina zumunci mai kyau tsakaninmu a nan, babu shakka zumunci tsakaninmu kadai zai iya kawo mutane. Ayyukan Manzanni Sura 2, maganar Ubangiji Allah ta faɗi cewa saboda zumunci, dangantaka tsakanin jama'a na Isa Almasihu mai kyau ya sa mutane na sha'awa, har mutane na zuwa ana ta ƙaruwa cikin ikkilisiya kullum kullum. Wasu mu a ikkilisiya, ina addu'a dai babu wanda yake kore mutane daga church, right? Ko ta dalilinka mutane za su fita daga cikin coci. Amma bari ya zama ta dalilinka mutane na zuwa, dalilinki mutane na zuwa a cikin ikkilisiya. So bari mu daina tsayawa kanmu kawai. Idan zan ɗauki misali yanzu in yi tambayoyi a tsakaninmu nan. Wanda kake zaune kusa da shi watakila abokinka ne, ko kun zo daga unguwa tare, ko yarenku ɗaya, shi yasa kun zo a coci ma za ku zo ku zauna tare. Praise God. Bari in ƙarasa da wannan. Kowa ya tashi tsaye. Kowa ya tashi tsaye. Za mu fara bisharan daga nan cikin gida. Now, I want you to be sincere. Ka nemi wani wanda kai baka waye shi ba kwata-kwata. Yau kana ganin shi sau na farko a rayuwar shi, ka je wurin shi. One only, only one. Oya, go. Wanda baka waye shi ba sam sam, you are just seeing him for the first time at church yau. Please go to them. Kar ka je wurin wanda ka waye shi, I beg you. Kar ka je wurin wani wanda ka waye shi, wanda baka taba ganin shi ba, yau ne kana ganin shi kawai a church. A bakinmu, ku bar bakinmu a gefe tukuna. Ku bar gurasan sama a gefe. Let's deal with ourselves. Ku bar gurasan sama a gefe. Let's deal with ourselves. Wanda bai samu wani ba dai ya gaya mini. Somebody you don't know you are meeting for the first time in church. Go down and look for your own. My oga, you stay there. You too, you are among our friends. How well do you know him even? Not too well. Stay with him. Amos, go, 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 go and find somebody. Go, Amos. Why bai samu wani ba? You don't know the person. You are seeing him in the church for the first time. Who has no partner, please? Who has no partner? Let me just know. Let me just know. I need somebody to myself. Oh. Akwai wani wanda, anyway, everybody has been seeing me. I wish I can see somebody I'm seeing for the first time. Right. Now, kowa ya riƙe wani, kowa yana kusa da wani. Ga aikin da zan mana, domin ya ce bisharan za mu fara shi daga cikin gida, right? Ga aikin da zan bamu, ga kuma aikin da ina so mu yi, ina kuma so in roƙe mu da sunan Ubangiji, kowa ya yi biyayya da Allah, kowa kuma ya yi biyayya da abin nan da zan faɗi. Za ka karɓi sunan shi, You will exchange, right? Za ka karɓi sunan shi, za ka karɓi namban wayan shi, sannan a wannan mako za ka ziyarce shi ka san ina ne yake zama, wani aiki yake yi. Wanda ya riƙe budurwa kuma bayi da aure, congratulations. Allah zai taimake ku sauka lafiya. But this is what you are going to do. Do it right away now. Do it right away now. Collect his name, his phone number, residential address. And make sure kafin wannan ranar makon nan na Lahadi nan ta ƙare, ka ziyarce shi. So ziyarta is going to be in two ways, right? Bayan shi ya zo maka, kai ma za ka zo mishi. Right. I'm not seeing you writing, oh. You are taking it in your phones? Akwai buƙata mu gina zumunci a tsakaninmu, akwai buƙata mu gina dangantaka a tsakaninmu, akwai buƙata mu kan kanmu mu fahimci muna ɗaya a nan, sannan zai ba mu iya ƙarfi da za mu iya yin wannan bishara. Please do that quick. Do that quick. Do that quick. Take contact, take name, phone number, residential address, and make sure you visit that person this week. Interchange the visit. If he comes, you go. If you go, he comes. Ina zan kai bishara na? First mission field naka shine abokinka wanda ka samu yau a ikkilisiya. If you are done, if you are done, you can take your seats. If you are done, if you know you are done, if you are not done, please keep doing so. Kowa ya samu contact? Kowa ya samu suna? Kowa ya samu address? Please collect address. I beg you, collect address. If you collect the number, well, as you converse, da kuke magana this week, za ka iya ka nemi address na mutumin, right? Za ka iya ka nemi address na mutumin. I want to beg of you, if possible, ana tashi ranar Lahadi yau, engage into your own assignment. Into your own assignment. Do it. Wannan shine zai zama mana mabuɗi na farko cikin aikin bishara. Idan dukkanmu muna tare, idan dukkanmu muna lura da juna, muna kula da juna, babu abin da zai hana bisharar mu ta zamo da sha'awa. Idan muna tare, bai da daɗi a ce kana coci, baka san wani ba a coci, amma kuna tare. Bari mu yi addu'a. Addu'ar mu gare ka, Ubangiji, shine ka ba mu ruhu da iko na aikata ruhun wannan kalmarka a yau. Ka yadda mu zamo da biyayya. Ka yadda mu zamo da biyayya. Ka raba mu da kiwuya. Ka ba mu kuzari da za mu yi wannan aiki. A ƙarshe bari sunanka shi sami ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a.